Ya ce ina suke tairan ababil, ina suke, aina alhijaratu min sijjin, ina suke waɗannan duwatsun daga jahannama? Allah ya bai mar koyo, saboda da can an yi saboda nuna mu'jizar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ko musulmi ku za ku kare abin ku da kanku. Haka yi kuma suka ɗauke Hajarul Aswad suka tafi da shi saboda Hajarul Aswad suka yi waɗannan. To misali idan ya zamanto sai wani dalili, ko kamar lokacin da aka yi COVID, ba an hana mutane zuwa ba, yau ai ba sai kai nesa ba, ba sai rigima. Sai zamanto babu amno, babu aminci, ko da a ce misali wata annoba ta bayyana a can, sai a ce hanyar ba kyau, ko da ba a can Makka din ba, ya zamanto hanyar da zaka wuce ka je Makka ba za a iya barin ka ba saboda akwai tashin hankali. Inda misali da inda ake tafiya a ƙasa ne, dai ka biya ta cikin Sudan, Sudan ana rigima yanzu, kaga ai ba za ka je ba. Sai a ce aikin ga ka da abin hawa, ga guziri, ga komai, amma kuma hanyar ba ta da kyau, sai ka haƙura, sai ka haƙura ka dawo. To tariqun amin ɗin nan har zai iya hada da rahila din idan ya zamanto gairu amin, idan ya zamanto jirgin akwai matsala, ana tantaman wannan jirgin, jiragen za su iya zamanto a samu matsala, sai ku haƙura. To wannan tariq hanya na ɗaya daga cikin hanyoyin istiba'a. Idan ya zamanto hanya ba ta da kyau, to ba za a tafi ba, za a je aikin hajji. Malam yake cewa wa yu'tabaru lil mar'ati wujudu mahramiha. Abin izina shi mace, lil mar'ati akan mace, wujudu mahramiha shine zamanto akwai muharraminta, akwai muharraminta. Shi kuma muharramin mace da sharadi, yana da sharuɗa guda huɗu. Shi dole ya zamanto musulmi. Da tana da ɗan uwa bata gama idda ba, bata gama idda ba, to wannan zai iya tafiya da ita saboda matarsa ce, matarsa ce, ya je har su dawo. An gane? Ya sake ta saki biyu, akwai sai kuma ya ƙara saki, ba cika ba, tana cikin iddar wannan, je su dawo, zai iya, saboda shi muharraminta, saboda mijinta ne, ya ga dama zai ce ya dawo da ita, ya ga dama. To wannan ya zamanto mijinta, ya zamanto mijinta. Sannan daga muharrami shine wannan yaron ya tashi ya cikin surutun yayi marjani. Wa huwa zawjuha wa man tahrumu alaihi, da duk wanda ya haramta a gare ta ta aure shi, ala tabidi, haramci na dindindin, haramci na dindindin. Kamar ya kenan? Da dalilai guda biyu, haramci na dindindin din da abubuwa guda biyu. Ala tabidi bi nasabin, saboda dangantaka. Dangantakar shine al-usul aw al-furu. Asalin sa misali babanta da waɗanda duk ya zamanto suke ɗamfare da shi na kusa-kusa, babanta, babbanta, waɗanda Ubangiji subhanahu wataala ya haramta. Wannan usul kenan, wanda su ne asalinta. Ko kuma furu, su ne rassanta, ɗanta da duk abin da ya zamanto ya fantsamu da ɗanta, ɗan ɗanta da ɗan ƴarta da waɗannan duk da yake halattacce shine raba'a, shayarwa. Sabab ko dai ya zamanto raba'a, an shayar da mutum. Saboda haka idan mace ta sha ta sha an misali ta shayar da shi, haka ya zama muharraminta har abada, kamar ɗanta. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yahrumu minan rada'ati ma yahrumu minan nasab. Abinda nasaba ke haramtawa, hakan nan shayarwa ma ke haramtawa. Saboda haka ɗan wannan matar shi ma muharramin ta. An gane? Baban wannan matar muharramin ta. Saboda haka duk za su iya zuwa da ta. Sai kuma dalili na uku shine zamanto li'ani, an yi tsinene ne a tsakaninsu. Li'ani ma sababi ne na har abada ba su ba aure tsakaninsu. Shine mutum ya zargi matarsa da aikata, a zargi ɗansa, misali zargi matarsa cewa wannan ɗan ba nasa ba ne, har a je a yi rantsuwa cewa kaza kaza kaza, irin yadda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a cikin Suratu Nur.
Ya zamanto to wannan ya zamanto haramun ne ya aure ta, wannan ɗan ya zamanto muharraminta. Haka misali wannan wato wanda zai zamanto ya haifa, shi ma ya zamanto muharraminsa har izuwa li'ani. Li'ani na ɗaya daga cikin sababin da yake haramtawa ila tabi. Mubahin shi kaga sai ya zamanto dawwamamme. Mutum da matarsa, kanwar matarsa haramun ne ya aure ta ko? Amma ba zai zama muharraminta ba. Dalili, saboda haramcin takaitacce ne, zai iya yanke shi. Shi ya sa malam ya ce alat ta'bid, sai wanda ya zamanto har abada. An fahimta ko ba fahimta ba? Wannan suna girgiza kai saboda ana yi wannan. Saboda in ya je can kawai yana zuwa kuma sai ya ga cewa ya fi son kanwar, sai ya ce assalamu alaikum, ya ko saki uku, shikenan ya sake ta, babu wani abu. Ko kuma yana can sai ta mutu matarsa ta gida, ai haramcin ya tsinke ko kuwa? An fahimta? Saboda haka sai ya zamanto haramcin alat ta'abidi, haramcin ya zamanto na dindindin ne, na har abada. Shine abin da malam yake nufi a nan, shine yake cewa man tahrumu alaihi ala ta'abidi. Kuma haka malaman fiqh suke faɗa, ba shi kadai ba, ko in ka karanta fiqh haka ne, haramci ala ta'abidi. Amma misali ba a ce ya sake ta ba, to za ta iya mutuwa. Ko yana tafiya kawai sun isa kenan Jidda ko abin nan za su ta ba su fara aikin hajji, wallahi wanci ta rasu, kai kuma ka tafi da kanwata, kaga haramcin ya tsinke, sai ya zamanto mu'abbad, ya zamanto na dindindin. An fahimta? Yawwa. Faman farraqa. Amma idan da mace za ta je aikin hajji ba tare da muharrami ba, mun ce sai ya zamanto musulmi ko sai ya zamanto aƙili ko sai ya zamanto namiji ko sai ya zamanto namiji. Idan ya zamanto ta tafi da gungun mata, gungun mata wannan ba muharramai ba ne, mata ba sa zamantowa muharramai, sharaɗin muharrami sai ya zamanto namiji. Kama da za ta je da su ko za ta je babu muharrami, hajjinta ya inganta, wani ba ta sauke hajjin musulunci, sai dai kawai da zunubi. Sabanin a Malikiya suka ce idan ya zamanto ba ta da kowa, ba za a samu wanda zai ba ta da muharrami ba, ba ta samu ba, ta tsallako daga kudu misali cikin Najeriya, sai ta musulunta, sai ta zo kuma ga ta da kuɗi, ga ta da komai, ba ta da kuma kowa ana kuma an ki aurenta misali, ga shi nan komai, ga kuma gungun mata musulmi wanda za su tafi. Sai suka ce wannan ya halatta haɗa ta da rifka amina, manufa amintattun mata, ya zamanto tafi hajjinta ta yi kuma ba sabo a kanta, saboda ba ta da yadda za ta yi. Ko kuma kawa'id ce, ta riga ta tsufa tukub tukub, sai zamanto akwai taron gungun mata da za su kula da ita, ko da tukub tukub ce, sai an samu kuma matan rifka amina, bayan da za a yi sai a haɗa ta, an haɗa ta da su sai su tafi. An fahimta? An fahimta? Duk da misali in ka duba tattaunawar malamai na wannan zamanin, akwai tattaunawa da suka yi da yawa na waɗanda suke ganin kamar sharaɗin zai iya aiwatuwa a wannan lokacin ba tare da abin da ake jin tsoro ba. Saboda a da za ga cewa wata 6, shekara ɗaya ana tafiya, ko wata 2 ana tafiya, komai na iya faruwa, ya ganta ya kaza. To suka ce a yanzu zai iya zamantowa za ta tashi daga nan ya kai ta airport, ta sauka a can yana kallon ta, misali babu wani abin da zai ɓuya a gare shi da waya da waɗansu abubuwan. Duk kuma inda za ta je ɗin ga dama gaba ɗaya zai zamanto yana gani, je a dawo. Kamar wannan abin da ake jin tsoro na faɗawa wato cutuwa da kuma wani ya zamanto ya cutar da ita ta hanyar wato cin mutuncinta, babu shi. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, ba halatta ga mace ta yi tafiya na yini ɗaya da dare ɗaya har sai akwai muharrami tare da ita. Su kuma sun kafa hujja ne da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayar, yake lokacin da yake bayanin, ina jin Uthman ibn Maz'un yake ga Iya cewa wallahi wannan al'amarin sai ya cika, har sai ya zamanto mace ta fito daga Sana'a ta yi tafiya, ba wanda take jin tsoro zai yi mata, zai ci mutuncinta ko zai mata wani abin da ba daidai ba. Kawai wanda take jin tsoro Allah ne kadai take jin tsoro. Wa dhi'b, tana kuma jin tsoron kura, ala ganamiha, a koro dabbobinta, ba ta jin tsoron komai, ba ta wuce. Suka ce ashe kenan za a iya samun wannan yanayin. To ala hal, wannan tattaunawar malamai ce, amma dai al'aslu malikiyance da waye, in aka ce rifka amina ana nufin sai an samu wato yanayin babu yanda za ta iya samu. Ba mijin biza ba, mijin biza ba, mijin biza ƙari ne akan laifi, laifi saboda wannan yana daga cikin tazwiri. Gadi mutum ya zamanto shi wanda ya yi kalabi sai taubai zur wani ba zur ne, shaidar zur yayi cewa ni ni ne, alhalin ba shi ba ne, ga ƙarya a shaida, ga kuma sa ta halatta mata aiwatar da abin da haramun. Wannan kenan. Malam ya ce faman farrata, duk wanda ya sakaci bai sauke aikin hajji a kansa ba, hatta mata, har ya mutu. Da yawa waɗansu suna da kuɗin zuwa aikin hajjin masu da yawa a yanzu wannan zamanin, musamman waɗanda samari da waɗansu, za ga yana ta business, yana da kuɗinsa na aikin hajji, amma bai taɓa ma tunanin aikin hajji ba, ya cikin za mu yi, za mu yi, za mu yi, za mu yi, sai ya mutu. Shine malam ya ce farrata, yayi ganganci bai yi ba. Musamman lokacin da aikin hajji bai kai yanayin yadda ake yi ɗin ba, za ga wani lokaci 800,000 ko abin nan kafin ya zamanto miliyan 1 kafin duk da yaushe ya zamanto ake biyan miliyoyin da yawa. Ai ba daɗe ba, bai kai shekara 10 ba ko kuwa? Eh, bai kai 10 ba. Saboda haka ana ta sakaci, ana ta sakaci, kuɗin suna ta karuwa har yanzu suka zamanto miliyan 8 ɗin nan. Kuma waɗansu suna da fiye da miliyan 8 ɗin. Ya gina gida, ya yi kaza, ya yi kaza, ya canza wayarsa mata miliyan 2 ko wani abin nan, amma babu aikin hajji a labarinsa. Faman farrata shine malam ya ce wanda ya sakaci hatta mata, har ya mutu bai aiwatar da bai aikin hajji ba, ukhrija anhu min malihi, sai a fitar daga cikin dukiyarsa in ya mutu. Aka yake a Hanabila, sai a fitar daga cikin dukiyarsa, saboda Allah na bin sa bashi yayi. Allah na bin sa bashi. Idan mutum ya mutu, akwai abubuwa da ake fara yi kafin a raba gado, ko akwai abubuwa da ake fara yin shirye-shirye. Na faɗa a can baya lokacin da muka zo Kitabul Jana'iz, mun faɗa shirye-shiryen abubuwan da duk za a binne shi. In ƙasa sayarwa ake, a sai masa likafani, a sai masa motar da za ta ɗauke shi, waɗanda za su yi haka, waɗanda za su yi aikin, a fitar da wannan kuɗin. An gama da kuɗin wannan, to sai kuma a zo abu na biyu, shi ne a biya bashi. To bashin kuma guda biyu ne: akwai bashin Ubangiji, akwai bashin mutane. Har ma akwai tattaunawar malamai wanne za a fara gabatarwa, za a fara fitar da bashin Allah ne ko za a fara fitar da wancan? Malamai suka ce a fitar da na mutane tukuna, saboda Allah karimi ne, zai iya yafiya. Amma na mutane babu dalilin da zai sa wani ya ce ya mutu haka kawai kuma a bar shi ya tafi haka kawai dan ya mutu, kuma yi tunanin kawai ai to ai ba yanda za a yi. A'a, yanda za a yi shine a kwato. Wato to idan aka biya na mutane, sai zaman to sai a biya na Allah kuma. Allah na bin sa kafara, bai yi ba. Allah na bin sa aikin hajji, kuma yana da kuɗin aikin hajji nan bai yi ba, sai a fitar da kuɗin aikin hajji. A ya zama Allah na bin sa bashi. Ba shi yasa wannan matar ta zo take cewa, ya Rasulullah, inna ummi nazarat, mahaifiyata ta yi bakanci cewa za ta yi aikin hajji. To sai zamanto abin nan, wato mutuwa ta yi mata wato shiga sauri. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa zan biya mata wannan bashin. Yace ai da kina, sai manzo Allah yake cewa inda ana bin babarki bashi da ki biya mata? Take cewa kware ko zan biya. Ce fa haqqu dainullahi haqqu an yuqda, bashin Allah shi ya fi cancantar a biya. Ko da haka sai a je a yi mata aikin hajji, ya fitar da kuɗin, a je a yi aikin hajji. Ƴaƴan ba su ce kai a yi kaza da kaza, mu wannan to tun da bai ba shi ja kansa. Yanzu haka yaran suke ba, ai ba kuɗin su ba ne, bai zama kuɗin su ba har sai an fitar da bashi. Bayan an fitar da bashi, a fitar da wasiya. Haka Allah ya ce min ba'di wasiyatin. Haka fili yake, in ka yarda da gado da Allah ya raba, to farkon abin da ya ce min ba'di wasiyatin Min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn. Sai an fitar da wannan. Bashi na gaba da wasiya. 1/3 in ya fitar, sai a fitar da waɗannan abubuwa. Kamar na misali na Dangote da ake fada, ba wakafi ba ne. Waɗansu suna cewa ba wannan, ba shi ake nufi da wakafi ba, wasiya ce wannan. Saboda cewa in na mutu, in mutum ya mutu, wasiya kenan. Wakafi kana raye za ka fita, in a gidan ma kake ciki sai ka fita. Malikiyancin baka fita ba, wakafin bai ba. Sai dai in ka fita ka ce a baka haya, za ka rinka biyan kuɗin haya, saboda ya zamanto ba naka ba, na waɗanda kai wakafi domin su. Ko kuma su zo su ce maka, to mun yadda ka zauna zuwa lokaci kaza, mun baka shekara 5 ko 10 ka ci gaba da zama, an kai za mu fitar da kai daga cikin wannan. Kuma shekara 5 ɗin ta yi, gidanka ya ce to da Allah tashi ka fita, wannan lokaci ya yi. Ya halatta. Musulunci ya yi kasan ɗan abu ne da zai zamanto keke da keke, babu wani abu a ciki. Tunda ka ba wa Allah, to me kuma za ka yi kyashin ka karɓa? Yau wannan shi ne. Amma abin da ya yi ɗin nan, ya ce 25 cikin 100, kaga bai kai sulusi ba ko bai kai 1/3 ba. Ana yi sai a fitar, ya zamanto wasiya. Wasiya kuma ana yi ne daga 1/3 na abin da mutum ya mallaka, 1/3n abin da mutum ya mallaka. Saboda haka sai a fitar da wannan kuɗin. Ana yi ba wani ko wani ma ya ce gadon sa ne, a musulunci ba zai zamanto gadon sa ba. In ya ci kuma ya ci wuta balbal, dan ba kuɗin sa ba ne, ba kuɗin sa ba ne. To wannan sai malam ya ce ukhrija anhu, sai a fitar masa da wannan kuɗin min malihi, daga dukiyarsa, dukiyar da za ta isa hajjatun, za yi aikin hajji, wa umratu, eh umra. Wani sai yi masa, wani zai yi masa. Wanda ya halatta a yi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yake cewa labbaik Allahumma an shubruma. Ce ya ce dan uwan ya ce kai yanzu kana labbaik Allahumma an shubruma? Ce Allah na yi niyyar aikin hajjin ne saboda shubruma. Yace waye kuma shubruma? Yace dan uwana ne ko kuma wani makusanci na ne. Sai ce ka yi aikin hajjin kai? Yace a'a. Yace to kai fara yin aikin hajjin sannan kai wa wani. Da wannan shi kawai niyyar yimar yayi kyauta, niyyar yimar yayi kyauta. To amma idan ya zamanto ba na kyauta ba ne, kaga wanda zai za a bashi kuɗin, misali ka taɓa yin aikin hajji, sai a zo a ban kuɗin a ce to gashi da Allah je kai wa wani aikin hajji, shikenan sai ka je kai mar aikin hajji, shikenan a cikin kuɗinsa. Ba ya ƙi ba, to kai kuma sai ka yi.
Lokaci guda.
Na?
Lokaci guda za ka yi.
Na?
A lokaci guda za a yi.
Kamar ya lokaci guda?
Guda za a hajji da umra.
Eh, dama aikin hajji da umra tare ake yi. Kamar tamatta bil umrati ila al hajji fa mastaysara min al, ai dama hada ake. Shine tamattu'i.
Shi ne a shi wanda ya wakilta shi ba masa aikin hajji. Manzo Allah ya ce shi ya sauke nasa.
A ya za a yi hajji biyu a lokaci ɗaya? Ka je ka gama aikin hajjin ka, shekara mai zuwa ka zo ka yi wa Shubruma. Shine abin da ake nema. Ta ya za ka yi wa wani ka yi niyya biyu? Haba da yi ba. Ka tsaya a Arafa shi kenan ka koma gida ka ce barin ƙara zuwa tsaya wa Arafa. Amma zai yi ba. Aikin hajji ɗaya ake, kamar yadda sallah ɗaya ake, ba zai yi ba, ba ka yi. Ya yi guda biyu?
A nasa wanda aka bashi kuɗi zai fara yi.
Idan aka ba shi kuɗi, ai ba za a ba wanda bai taɓa yin aikin hajji ba. Ai in yayi ma aikin bai yi ba. Ku nemo wanda ya taɓa yin aikin hajji, misali sai a same ni, na taɓa yin aikin hajji. Amma ko mutum bai taɓa yin aikin hajji ba, shikenan. Amma sai a ɗan ƙara maka kuɗaɗen sai ka ɗan samu. In misali za a baka dala, a ce dala 1,000 ce za ta ishe ka, sai a baka dala 3,000. Shikenan. Sai ka tafi ka je kai labbaik Allahumma an wani ya mutu bai aikin hajji ba, shikenan ka je ba. Ɗaya daga cikin abubuwa na ban sha'awa na mufti al-mamlaka wanda ya rasu kwanaki ɗin nan, Ali Sheikh, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi aikin hajji ga mutane da yawa. Ya yi wa Imamun Nawawi, saboda Imamun Nawawi bai taɓa yi ba, Imamun Nawawi bai taɓa yi ba, Ibn al-Munzir bai taɓa yi ba, sannan Ibn Abdul Barr, babban malamin na Malikiya, ba su taɓa yi ba. Misali misali da Ibn Hazmin ma, kamar yayi wa Ibn Hazmin ma, ya yi musu aikin hajji. Sai labbaik Allahumma an Ibn Hazmin, tsakaninsa da shi kaga wajen shekara 700 sai yi mar. To kai ma da kilan ga wani malamin wanda misali ka karanta tarihinsa bai yi ba, kai mar wannan wafa'i ne saboda amfanar da kai da shi. Yace amfanar da na yi da su, bari yi musu wannan. Ya yi wa mutane da yawa daga cikin magabata na ƙwarai ɗin nan. To abin gwanin ban sha'awa mutum ya karanta.
Saboda yana ganin amfanar da yi da su bari ya musu. Imamun Nawawi na ya ga kuɗin da zai yi misali, kuma shekaru da ƙarancin shekaru ya mutu, dare ya kai 40 amma ya saurin mutuwa. Ibn Hazmin kuma suna can Andalus, Spain, kuɗin da zaka samu ka zo babu su. Ya yi wa mutane da ɗan dama da yanzu. Ibn al-Munzir suwa idan kana kan tarihi ba su taɓa yin aikin hajji ba. Kai ka gode wa Allah kake da kuɗin ma, kana ganin gashi nan kawai ka je ne ka dawo, sati 2 ba, fuf fuf ka je ka dawo kamar baka je ba. Sai dai na daɗin ya fi daɗi. Ka yi tafiya, ka gamu da mutane, ka ƙara imani, ka haɗu da garuruwa, ka ga al'adu daban-daban, ka ga yanayi daban-daban, sannan ka zo ka dawo. Ai ba ka zamanto ba. Shi yasa in ɗaya daga cikin abubuwa, bari in dawo nan gida, ɗaya daga cikin abubuwa da za ka ga cewa wani abin da zai baka wato zai baka takaici da ban dariya shine za ka ga cewa yawanci waɗanda, bari ku yi haƙuri, yawanci 'yan Kano za ka ga cewa cikin badala suka sai, kuma sai suke zaton sun fi kowa sanin duniya. Na'am, kana ba da wannan kissa, na sha ba da wannan kissar. Akwai wanda za mu yi tafiya da shi, za mu je Benue, saboda za mu je passing out parade na waɗansu daga ciki. Sai muka je da shi gadar Na'ibawa, sai ce kuma nan kuma ina ne? Kuma ya gama jami'a, ya gama jami'a. Sai ce nan kuma ina ne? Sun gaba ɗayan mu a cikin motar, koma ce ta gida ce, ba wai ta haya ba, duk mu ne da mota guda muka yi za mu tafi. Sai ba taɓa zai ce wallahi ban taɓa zuwa nan ba, wallahi abin ya ɗaure mana kai, kuma gashi za mu tafi Benue. To akwai irin su ba kakwai zaton wai wannan labarin ba, labari ne da yawa da zaka samu. Za ga wani bai taɓa zuwa, an kace mar Dakata, bai ma san hanyar inda Dakata take ba. Akwai wanda nan Hotoro bai taɓa zuwa ba. Shi kawai yana rayuwarsa ne a nan kuɗi, kawai ya fita da safe ya je kasuwa, kasuwar kusa da su ne na matar ta kare ya ce, sai yake tunanin duk duniyar a nan dage gaba ɗaya. In ya ga wani abin daban ko ya ji labarin wani abin, kaji yana bayanin abin, sai abin ya baka dariya. Amma in mutum kana son ka zamanto kwakwalwarka ta buɗe, daga kamar yake yana karatu a nan a jami'ar Bayero. Bayan mun yi lecture da shi, sai na ce mar a ina kake a kamar? Sai ya gaya mun gari Fumbal. Sai na ce mar na taɓa zuwa Fumbal. Sai mamaki saboda wani area ce ɗan wani waje kusan da kuma yan da kudu da arewa. To kudu da arewa can yawanci mu ba na mu yawanci na je nan na yi kaza na yi kaza, sai na gaya mar garuruwa da suke nan. Sai zauna, mun taɓa zama mun hira da shi doguwa har aka tafi masallaci, yana ta tambaya, yana saboda yana ganin wani kamar wani dan uwa dan uwansa, kamar kai ne ka fita wata ƙasa, shikenan kawai sai kaga ba kowa da ƙananan kaya ƙananan kaya, kawai sai kaga wani da zanna bukar da abin nan, ka san kawai baka san lokacin da za ka yi murmushi ba. Alhamdulillah, ga wani mutum waɗanda kana ganin waɗancan kamar ba mutane ba ne. Muka zauna muka yi ta hira da shi, ya ce ai mamakin yadda aka yi na sani. Na gaya mar inda na je a ciki ma waɗansu wajejen za mu siya, me za mu sayar a nan. Ka je har kuma muka je har kuma muka da ta Najeriya ta wani ɓangaren waɗansu abubuwan. Ya kamata mutum ya ga cewa wancan aikin hajjin ya fi daɗi akan wannan. An kawai jirgi za ka shiga kawai kana sauka a airport, daga airport a ɗauke ku a mota, a motar ma kai ka fara bacci, an kai ka Madina, Madina ma baka ga hanyoyi ba, ka ƙara dawowa. Amma da can gari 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 suke so. Allah subhanahu wataala ya mana jagora. Wannan shine za mu tsaya a nan, malam zai ci gaba da bayani a kai. An san babu tambaya insha Allah, ko da tambaya? Na'am. Game da mijin visa, eh, shi yasa su ma kansu a Saudiya aka kama sai a ce tazwir ne, wani ba ya yi abin da ya zawwara abin da ba haka yake ba, kuma shi ma yi abin da yake nan. Yawo kila har a yi certificate a yi waye, kuma ya san ƙarya yake, kuma ya halatta mata ta shiga ta yi aikin da haramun ne a gare ta. Da shi duk a ciki za su yi musharakar wannan har ta dawo. Na'am. Na'am, ka ce a gwamnati yawanci sai an ba wa mutum, sai an yi release, sai an yi releasing ɗin mutum. Eh, idan ya zama to ba yi releasing ɗin mutum ba, aikin hajji bai hau kansa ba. Mutum ma'aikaci ne na gwamnati, ma'aikaci ne na gwamnati, sai zaman to ba a bashi release ba, kuma idan ya tafi zai iya rasa aikinsa ko kuma za a cutar da shi a aikinsa.
Bai zamanto hajji bai hau kansa ba, hajji bai hau kansa ba. Na Allah subhanahu wataala ya mana jat minan nar. Yan uwanmu da suke Gaza a yanzu ake ruwa, su kuma ka'idar ruwansu da lokacin sanyi yake zuwa, ba irin mu ba ne da lokacin sanyi daban, lokacin ruwa da damuna daban. A su lokacin sanyi yawanci a Saudiya da waɗannan nahiyar haka abin yake. In an fara ruwa to mukumukun sanyi ake, ba kuma irin sanyin mu ba, sanyin su ya ninninka namu. Sa sa cikin addu'a yanayin da suke samu, ga kuma iska, iska na ta ɗebe hemomin nasu, ga kuma babu abin da ma za su ɗumama, babu itace, babu fetur, ba komai, sun hana su shigar da waɗannan abubuwan. Ko da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yaye musu wannan damuwar, Allah ya kawo musu agaji, Allah ya fitar da su daga cikin wannan damuwar. Yan uwanmu da suke Sudan, Allah subhanahu wataala ya kawo musu kwanciyar hankali. Wannan abubuwa da suke tasowa ko suke tasowa a nan jihar mu, Allah kai mana maganin su, Allah ka shiga cikin al'amarin, Allah kar ka bar mu da kawunan mu. Na raguwar jihohi, Allah subhanahu wataala ka kawo musu ƙarshen waɗannan abubuwan baki ɗaya, Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan abubuwan baki ɗaya. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا استجب دعواتنا وآمن روآتنا واهدنا سبل السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.